A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da safiya. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mutanen gidan nan maza da mata, yayyenninmu da iyayenmu da abokanan arziki. To muna miƙo gaisuwa gare ku ƙwarai da gaske. Muna muku fatan alkhairi. Insha Allahu, cikin ikon Allah, kamar yadda muka saba, zan yi amfani da wannan dama na ɗan ba wa mutane da dama haƙuri sakamakon sirrin da muka saki, wato ainihin jiya kenan. Mun sake shi kuma sai ya kasance an ɗan samu akasi wajen ɗora bidiyon, an ɗan samu matsala, sai ya kasance shi kanshi hatimin ya ɗan juya haka, an samu matsala haka. Sai ya kasance sautin ma haka duk dai an samu ɗan matsala dai haka. To wasu sun mana magana, da ba a yi mana magana ba to da ba za mu ankara ba. To muna neman afuwa ga al'umma. A yi haƙuri, a yi haƙuri Allah. Amma mun sake bidiyon yanda kamar yadda muke bidiyoyi a baya. Mun sake shi ya dawo yanda yake insha Allah. Da yake sautin gaba, sautin farko duk bai fito ba, sai da muka ankara aka sanar da mu, to tukunna muka fahimci hakan. To insha Allahu muna neman afuwa gare ku insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode sosai da wanda suke sanar da mu. Ai haka muke so, wannan shine zaman taron. Ka sanar da mutum a lokacin da ka ga wani abun yayi kamar kaɗa haka, an samu matsala, to sai ka sanar da shi. Eh gaskiya kamar lallai akwai masoyan mu ƙwarai da gaske insha Allah. Na ji daɗin hakan sosai. Allah saka alkhairi. To insha Allahu wannan sirri da kuke ganin shi sirri ne na farin jini muka kawo muku, ko mace ko namiji, to kowa zai iya wannan sirri a ciki insha Allahu, mace ko namiji. To shi kuma wannan sirri yana da wani abu na mamaki ƙwarai da gaske, akwai shi da mamaki. Ana cewa farin jini, to shi farin jini sai ka ga wani farin jinin iya na mace ne haka. To shi kuma wannan farin jini ya harhaɗa abubuwa da yawa. Na farko kaɗan daga ciki, kaga idan kai kana soyayya ne ko makamancin haka, to za ka yi ƙarfi sosai a ɓangaren mata kenan. Zai zamanto kana da farin jini ƙwarai da gaske. Haka idan ya kasance nan ma ɓangaren kamar al'umma musulmai, nan ma duk za ka ga kana da masoya sosan gaske. Kai da kanka za ka yi mamakin kanka da hakan. Haka idan ya kasance kai ɗan siyasa ne, kana neman al'umma, to da Allah da Annabi ka tashi da wannan sirri domin za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. To shi sa muka ga ya kamata mu kawo muku shi domin na san insha Allahu, insha Allahu za ka ji daɗi sosai. Za ka ji daɗi ƙwarai da gaske. To shi ne muka ce bara mu kawo muku shi domin za ku amfana. To shi wannan kamar yadda kuke ganin shi, farko abin da ake so ka zo ka rubuta, ana so ka samo alƙalaminka da tawada. Idan ka samo alƙalami da tawada, ai wato ainihin alƙalami da tawada, idan ka same shi sai ka rubuta shi wannan hatimin da kake ganin shi. Idan ka rubuta duk abin da kake ganin mun rubuta, to sannan sai ka a kowane yanayi, a kowane rana duk za ka iya fara wannan aikin kenan. Ba a ce kamar sai Asabar ko Lahadi ko kuma Litinin ko Talata ba. A'a, kowane yanayi, kowane rana, kowane lokaci kuma za ka iya fara wannan aiki insha Allahu. Idan ka samo alƙalaminka da tawadarka, idan ka samo sai ka zo ka da allonka, allo na rubutu irin namu na ƙolawa, to sai ka samo shi irin namu na almajirai. Idan ka samo shi, ya kasance dai mai ɗan babba ne haka saboda za ka ɗan yi rubutu. Ko da ba za ka iya rubutun ba, to sai ka kai wa wani domin ya yi maka. Idan ka samo allon da tawadarka da alƙalaminka ka feƙe shi, to ana so wato ainihin ka rubuta Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ana so ka rubuta ta kamar yadda kuka gani na rubuta muku saboda yanayin yawan tambaya.
Shi sa kuke gani muna fito da komai wadih, kamata kowa ya gane. To shi sa kuka ga da mun ɗoɗɗora muku kowanne ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Ita za ka rubuta bismillah a jikin allon nan farko kenan. Za ka rubuta Bismillahirrahmanirrahim. Za ka rubuta ta ƙafa 21. Idan ka rubuta ta ƙafa 21, bayan ita to sannan kuma sai ka zo ka rubuta wannan aya, wannan babbar aya da kake ganin ta babba. Za ka rubuta ta ita ma ƙafa 7. Ga ta nan a saman hatimin, ga ta nan a saman hatimin, za ka rubuta ta ita ma ƙafa 7. Idan ita kuma za ka rubuta ta kamar ita ayar kenan, za ka rubuta ta ƙafa 7 kamar yadda muka faɗa muku. Ita ce kamar haka: Wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Za ka rubuta ta ƙafa 7. Idan ka rubuta ta ƙafa 7 a jikin allon, to wato ainihin sai ka rubuta shi wannan hatimin da kake ganin shi. Idan ka gama dukansu, Fatiha, Bismillahirrahmanirrahim. Idan ka rubuta ta ƙafa 21, sai ka rubuta wannan aya, wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Idan ka rubuta ta ita kuma ƙafa 7, to sannan sai ka zo shi kuma ƙarshen rubutun naka, sai kasance wannan hatimin shi za ka rubuta a ƙarshe, sai ka rubuta shi ƙafa 1. Idan ka rubuta shi ƙafa 1, sai ka ɗan samu wato ainihin sai ka samu ruwa, ka samu ruwa ka wanke wannan rubutun naka. Idan ka wanke wannan rubutun naka, to abin da ake so ka yi da wannan rubutun, shan shi za ka yi. Ana so ka sha wannan rubutun. Wallahi, wallahi za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. In dai ana magana akan farin jini, farin jini, to wannan shi kamar yadda muka faɗa muku ya shafi abubuwa da dama, ya shafi abubuwa da dama. Ba wai iya ɓangaren soyayya ba ko makamancin haka. A'a, ko da ace kasuwa kake yi, kana neman jama'a su dinga zuwa maka ta ko'ina, ko mutum idan ya zo gurinka ya yi siyayya sau ɗaya, ganinka kawai da ya yi sai ya ji duk ka bi ka shiga cikin zuciyar shi. Mutane duk wanda ya zo kallon ka kawai yayi, to zai ji ka shiga cikin zuciyar shi, zai kasance yana zuwa gurinka zai dinga siyayya. Haka kamar yadda muka faɗa muku, idan ya kasance mutum ɗan siyasa ne, to insha Allahu za ka yi jama'a ƙwarai da gaske. Za ka yi jama'a, jama'a za su yi maka yawa, amma fa sai an shirya. Eh, ka shirya sosai. Kamar yadda muka faɗa muku wannan sirri, to sai ka yi shi kamar yadda muka faɗa muku, haka za ka rubuta shi. Ka fara rubuta Bismillahirrahmanirrahim 21 a sama kenan. Sannan sai ka zo ka rubuta wannan surar, wannan ayar, ka rubuta ta ƙafa 7. Sannan sai ka zo ka rubuta wannan hatimin, ka rubuta shi ƙafa 1. Idan ka rubuta sai ka wanke. Idan ka wanke sai ka shanye. Ana so shi wannan rubutun da za ka yi ya zamanto ka yi shi kwana 7. Kwana 7 za ka yi kana wannan rubutu. Idan ka yi sai ka dinga shanyewa. In dai ka yi kwana 7, to shi kenan, kawai ka sa ido ka ga wane ijaba ne zai biyo bayan ka. Duk wani abu wanda kake ganin shi yana kamar da wuya haka da wahala a gurin jama'a, to sai ka ga kai Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya sahhale maka shi, ya zamanto kai babu wahala a gare ka. Duk za ka dinga samun wasu abubuwa wanda kai ba ka tunaninsu. To insha Allahu sai a tashi a yi amfani da wannan sirri, saboda lura da irin lokacin da muke ciki, ya kamata a dinga amfani da irin wannan. Mutum ya kasance yana da sirrika. Shi wannan sirri abin da ya sa muke kawo irin su saboda mutane za su yi amfani da shi. Kaga in an baka wani, idan da za a tambayi wani sirrin da muka kawo sati ɗaya da ya wuce ko kamar sati 2 da suka wuce, wanda za a tambaye shi za ka ji wani ya manta. Amma me, mu burinmu a ce mutum idan ya yi to ya dinga riƙewa, kai ma zai maka amfani, za ka taimaki wani. Shi sa amfanin karatu kenan da kuma irin wayannan abubuwan sirrika. Idan aka faɗa maka to kai ma sai ka riƙe, kai ma sai ka faɗa wani insha Allah. Kar a manta da wanda ya kasance zuwan shi na gidan mai albarka na Asraru TV NG, a mai daure ya danna mana alaman jan na subscribe kuma ya tura al'umma domin su ma su amfana da hakan insha Allah. A nan za mu tsaya da wannan bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.